Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunanmu. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata, ya tabbatar da mu akan alkhairi, ya kuma tsara mana rayuwa cikin sauƙi ta yadda ba za mu saba ma Allah ba Subhanahu wata'ala. Allah kai mana haka. Marasa lafiyarmu na gida da wanda suke asibiti, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ka ƙara mana lafiya. Kuma idan ka ba mu lafiya, ka ba mu ikon amfani da wannan lafiya ta hanyar da kake so kuma ka yarda da ita. Amin summa amin. A yan uwana masu albarka, ya zama wajibi mu zamanto masu bibiyar abubuwa na lafiyar jikunanmu. Kamar yadda muka sani, ita lafiya, Bahaushe ya ce uwar jiki. Wato yana da kyau mu lura da wasu abubuwa guda ɗaya zuwa biyu. A duk abin da ya shafi harka ta rayuwa ko ta lafiya, mu yi haƙuri, muna faɗa ma junanmu gaskiya ne. Wallahi ba cin fuska ba ne, ba kuma shagube ba ne, a'a, sai dai shi mutum idan ya fito a cikin al'umma ya fi sanin kowa sanin ita wannan al'umma ɗin. Ina fata a fahimce ni da kyau. Mutum in ya fito a cikin jinsi ko a cikin ƙabila, ba wanda zai gaya masa wannan ƙabilar sai shi, saboda a ciki ya tashi, sannan a ciki ya rayuwa, kuma har yanzu a cikinta yake. Ina magana ne akan abin da ya shafi jinya da kuma duban lafiya ta jiki. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Ina ba da misalai ne waɗanda ba mu ba, ba ƙabilanmu ba. Za ka ga in dai a ɓangare ne lafiya an tafi an ban mu ta kowane irin fannoni, ɓangaren asibiti da kuma ɓangaren abin da ya shafi Islamic chemist ko Islamic abin ga ko kuma hanya ta gargajiya. Abin da ya sa ne wannan magana shine, so da yawa za ka ga Bahaushe Allah ya masa arziki. Aƙalla a ce Bahaushe yana da jari na miliyan 5, amma bai da likita. Ba shi da likita wanda ya aje shi ko saboda ma uzuri, musamman mai tafiye-tafiye. Yau kana waccan ƙasar, gobe kana waccan ƙasar, jibi kana waccan ƙasar, amma ba ka da likitan da zai iya zuwa amintacce wanda aka aminta da amanarsa, wanda zai iya duba iyalinka ko wacce za ta iya duba iyalinka da 'ya'yanka da matanka duk suna cikin iyalinka. Babu da shi. Idan ka ɗauko malam Bahaushe guda 10, duk dukiyar da Allah ya yi masa, a cikin goman da ƙyar ƙillan za a cire guda uku huɗu wanda suna da likita wanda yake zuwa yake duba iyalinsa, ko suna da likita mace wadda take zuwa take duba iyalinsu a kowane ɓangare. Ba mu da shi. Wannan ko ba ƙaramin ci baya ba ne, domin ita wannan lafiyar sai da komai ake yi, idan babu ita ka rasa ta. Sannan ciwo a jikin ɗan adam ana misalta shi da kamar mota. Ku saurari wannan bayanin. Ciwo a jikin ɗan adam ana siffanta shi kamar da mota abin hawa ko mashin abin hawa ko keke abin hawa. Saboda me aka danganta su? Shi mota tana da inji, tana shan ruwa, tana shan mai, tana fitar da hayaƙi. Mutum ɗan adam yana da inji a cikin jikin shi, yana shan ruwa, yana cin abinci, yana fitar da hayaƙi. A fahimce ni, menene hayaƙin da mota take fitarwa? Shi kowa ya san hayaƙi ta salansa yake fita. Menene hayaƙin da mutum yake fitarwa? Shine tusa da sauran waɗancan biyu, bayan gida da fitsari. Kun riƙe wannan? Sannan kuma suka ce mota idan kana da ita, Ta ɗan samu matsala, gashi ta nuna maka tana da matsala, sai aka je wajen bakanike, sai aka buɗe, sai aka ga matsalar, sai ya ce to wannan dai ko a cire ko a gyara, amma dai za ka iya lallaɓawa. To sai ka tafi ka ce ba damuwa, bari in ka samo kuɗi za a zo a cire ko a canza, bari a bar shi kawai. To wannan ɗan gyaran da ka raina sai ya kantamo maka babban gyaran da in ka sake sai ka cire injin ɗin motan gaba ɗaya an sake wani. Masu mu'amala da mota su za su baku labari. Ɗan gyaran da ka raina wanda kake ganin ba komai ba ne, sai ya kan in dai ka bar shi ya ci gaba. To idan aka je aka buɗe motar nan, gyaran nan ɗayan aka sake, wallahi sai an ga gyara sun fi 10. Haka ne ko ba haka ba ne? Madalla. Haka ɗan adam zai ji nan ɗin shi yana ɗan ciwo ko cikin shi yana ɗan kumbura kaza kaza, shikenan kawai. Daga ya ɗan samu ɗan wani abu ya ɗan dadashi, shikenan sai ya ci gaba. To kar ka manta, kar ki manta, haka wannan ciwon yake tafiya. Yayin da ya zama abin da ya zama, sai ya zama la haula wala quwwata illa billah. Ga misalai nan da dama a gidajenmu, ga misalai nan da dama a asibitocinmu. Malam Bahaushe bai tashi ya je ya garan bawul, bai tashi ya je ya yi abin da ake kira wato rigakafi. Shi yasa idan ciwo ya kama mu sai ka ga ana ta fama. Wani zai ce malam wallahi na sha magani ya fi kala 10, amma wallahi malam kamar ba na sha. Wanda ce maka malam na sha maganin, na sha maganin, wallahi kamar ba sha nake ba. Saboda cutar ta yi yawa, ta taɓa wancan, ta taɓa ƙoda, ta taɓa huhu, ta taɓa zuciya, ta haura ƙwaƙwalwa, ta shiga cikin jinin ruwan mutum ta damule. Saboda me? In ka ga mutum ya ɗauko magani ya sha a Hausa Fulani, to tabbas shi ya san abin da yake ji. Ya ji ata, in ji Malam Bahaushe, ya ji ata. Sannan kuma ga mu ga ko da an ji atan, an zo ana treatment ɗin, za a ba da maganin, ba ma son mu tsaya mu treatment ɗin adadin maganin da ya kamata mu sha mu fitar da cutar. Mu gaya ma kanmu gaskiya. In dai muna son ta, abubuwan da na faɗa ko da ba gaskiya ba ne 100%, za a samu 50%. Haka muke Hausa Fulani. Saboda haka babu yadda za a yi ba za mu rabu da cututtuka ba har idan ba ma rigakafi, ba ma bibiyan abubuwan da suke jikinmu. Idan nan ka gyara shi a wata, ka je a duba ma. Haƙoran nan ka je a wanke maka su a bayan wata 1 ko wata 3. Cikinka ka samu magunguna da za ka sha wanda kana jiƙa su kana amfani da su domin wanke ciki. Ga mu da ɗan banzan kwaɗayi. Eh, na faɗa kwaɗayi. Malam Bahaushe shine in ka je wajen masu sai da shayin shi, Malam Bahaushe za ka ga mai shayi a can gefe da ƙwai, nan gefe shi kuma ga mai tsire da ƙuli, can ɓangare kuma ga mai balangu, nan kuma ɓangaren ga mai ragadadan kai. Na rantse da Allah na san wuraren. In aka tasa ni tsakiya ta aka ce aka rabi je ka nuna, wallahi sai na nuna. Nan tsire, a nan na ma rage muku, nan tsire, tsakiya shayi da ƙwai, nan balangu, can naman kai, can mai ƙosai ce ita kuma, ga kuma mai waina, duk a guri ɗaya. Wallahi na san gurin. Wani za ga an sa mai shayin nan da ɗebo ƙosai ya haɗa da biredi, bacin ya gama ga naman kai, bacin kaza ga indomi, wane ne. Ga mu da son jin daɗi da cin abubuwa, amma ba ma shan magani. Mu sani ba wai cin daɗin ba a so bare, ana so. Amma abin da ake so, duk abubuwan da na lissafa za ku ga da mai ake yin su, da yaji, da mai da yaji. To wani gudunmawa kake ba kayan cikin ka kai kuma wajen tace waɗannan cututtuka da za ka zubar da su? Wallahi a mutum 10 yanzu da za su kira ka akan abin da ya shafi matsala, za ka ga bai wuce abu biyu zuwa uku. Na farko a ce maka malam ban iya komi, minti 2 nake na faɗuwa, ina faɗuwa ko kuma nakan zubar. Wani ya ce maka wallahi talla malam shi bai ma sha'awar macen kwata-kwata. Wani kuma ya ce maka wallahi malam ni fitsari nake fita sai in ga yana fitar da wani farin ruwa. Malam wallahi ni marina ne suke zafi. Malam kaza kaza kaza, zuciyata ta yi ta zafi ta kuna mai yaji. Ya kamata mu rage. In ma ka ji ba za ka rage ba, kamar yadda muke cewa mu 'yan ƙauye, me ya dawo me ya kawo mu birni, wato zaƙi da mai. To ka riƙa shan dauri, ka riƙa shan magani, za ka wanke wannan dattin, ka riƙa samun lafiya. Mace ka ji ta ce maka ita kurajen gaba, ƙaiƙayin gaba, fitar farin ruwa, wari.
Gaba wace tsiya ka ji abin ma ba daɗin ji, duk tana zaune fa. Tun daga alamu na infection in ta fara ji ba za ta iya magana ba, sai ya kai ga ya narke ya zama kaza, gonorrhea har ya zama kaza. Ba ma shan magani. Lafiyar nan da ita za mu iya ibada, da ita za mu iya komai, hada-hadanmu da wajen kasuwancinmu, wajen aikin nan sai da lafiya. Saboda haka idan muka zamanto ba ma tattala ta, mu muka sani. So ya kamata mu zamanto masu faɗaka. Ba an ce lallai sai ka cire wasu uwayen kuɗi ka je ka sai magani ba. Ka samu abubuwa wanda ga sunan muna faɗa muku kullum. Ku niƙa kayanku ko ku daka kayanku ku aje a gida a ɗan riƙa ɗiba. Yanzu kamar abin da na faɗa ɗin na typhoid da malaria, ai ta fama a asibitin nan, na ce a samu ganyen gwanda da ganyen wanga wa yake gwaiba, a wanke ku riƙa dafa ma yaranku kullum suna sha, sai sun sha shi sannan su karya. Me wahalar ganyen gwaiba don Allah da ganyen wannan wa yake gwanda? Na'ana'an nan ku riƙa dafa ma kuna sha, kuna sha. Nawa na'ana? Na'ana 100 in ka siyo a gidanka sai a dafa su nawa? 100. In busasshiya ce ga ta nan, in ɗanya ce ga ta nan. Ganyen zaitun ku siyo ku riƙa dafawa, ko busasshe ko ɗanya ana sha. Na ce muku sirrin gidana shine kanin wanga wa yake da suna tafarnuwa da citta ɗanya a yayyanka a jiƙa a riƙa sha da safe, hasken ido, fatar jiki ta gyaru, lafiya, ciki ya riƙa samun iska, yana samun abubuwa ga su nan ya ikiwan masu sauƙi, amma ba ma yi. Na baku albishir, tin, tin menene ma ma'ana tin wa zaitun? Wa tin wa zaitun haka aka gwama su. Tin ɓaure, ku samu garin ɓauren nan da nake ta magana a kai, a riƙa dafa shi ana sha ko a riƙa jiƙa shi a cikin ruwa ana sha. Ararraɓi hano kenan, a riƙa jiƙa shi ana duk magunguna ne ga mu nan da su wanda a cikin 'yan ƙalilan kuɗi duk rigakafin na kama cututtuka, sannan in an taka mu kuma za ka fitar, amma ba ma yi ya ikiwan. To wannan faɗakarwa ce a gare ku, a gare ni, ga dukkanin al'umma. Lafiyan nan jari ce, in ka rasa ta shi ke nan. Mu je asibitoci wajen masu ba da magani irin mu, za ku yi ta ganin mutane suna ta zuwa suna ta. Duk wanda za ka tashi zai ga ciwon ya ci ƙarfin shi, ya ci ƙarfin shi. Shi yasa daga an je asibiti kaza a ce ai kaza, wannan ciwo ai kaza, wannan ciwo kaza. To ya kamata mu faɗaka domin kiyayewa. Har yanzu ba mu makara ba, ga 'ya'yanmu suna tasowa mu ɗora su a kai, kuma mu ci gaba da yi. Allah shi datar da mu. Allah ya mana albarka. Allah dai ya shirya wa mu Hausa. Allah ka shiryar da mu. Mutane ne mu masu daraja, mutane ne mu masu ƙima, mutane ne mu masu haiba, mutane ne mu masu zalaƙa, masu ƙwaƙwalwa. Ni har yanzu duk duniya ban taɓa ganin mama irin Malam Bahaushe ba wallahi. Ko ta ina ka zo masa wallahi za ka same shi. To mu yi amfani da wannan damar. Allah ya mana albarka. Allah ya muku albarka duk inda kuke masu jina. Ya sa mu gama duniya lafiya, ya warkar da mu kuma ya ba mu ikon kiyaye wannan lafiyar da Allah ya ba mu. Idan zan tsaya, kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi. Ma'assalam.